Taufa babban magana, Larabawan ƙasar Libi na shirin su yi kame wanda ba su taɓa yin irin shi ba a cikin ƙasar Libi. Gida-gida, layi-layi, yanki-yanki, anguwa-anguwa, duk inda baƙin mutum yake a cikin wannan ƙasa suna ƙoƙarin su kama shi, su kulle shi. Irin waɗanga bidiyoyi su ne suke yawo a cikin social media, wanda sun ɗaga ma 'yan uwanmu da suke a cikin wannan ƙasa ta Libi hankali. Sun ɗaga ma 'yan uwanmu iyaye tsoffi waɗanda suke a gida, wannan bayanan ya tada musu da hankali. Akwai tsofin bidiyoyi da muke gani ana sakarwa a saman TikTok, waɗanda tun tsofin bidiyoyi ne sun wuce, akan sake dawowa da su a cikin TikTok domin a nemi liking da comment, wanda wannan abun yana ba mutane tsoro waɗanda suke a cikin wannan ƙasa. Tabbas magana na gaskiya ne, akwai ƙishin-ƙishin na magana na kamun mutane a cikin wannan ƙasa da ake so a yi. Ba komai ba saboda yawan da baƙin haure suka yi a cikin wannan ƙasa da kuma taɓargazar da baƙin haure suke yi a cikin wannan ƙasa, ƙasa ta Libi. Tun kama daga harkan sace-sace, fashe-fashe, harkan miyagun ƙwayoyi da sauran abubuwan da ba su kamata ba ga ɗan cirani. Mutanenmu sun zo a cikin wannan ƙasa suna yi. Dole 'yan ƙasa su yi ƙoƙarin su tsawata. Salamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka. Sunana Mr. Al-Amin Mai Shadda, mai kuma musulmin shago a nan cikin ƙasar Libi. Muna a babban birnin ƙasar Libya cewa da Tripoli, muna sai da shadda, takalma, huluna da sauran abubuwa da dama wanda za ka kare mutuncinka, ka kankaro kimanka. Game da abin da ya shafi harka na kame da ake magana a cikin ƙasar Libi, na cewa daga ranar Alhamis zuwa har Juma'a kai sai baba ta gani, za a yi kame gida-gida, anguwa-anguwa, layi-layi, an tada wa kowa da kowa hankalin shi. Mai ma tsofin rashin lafiya, rashin lafiyar shi ya tashi. Iyayenmu da suke gida hankalinsu ya tashi, kullum kira bisa kira, ya ake ciki, kuna lafiya? Wannan abun bai kamata ba. Abin da yake faruwa shine kamar haka. 'Yan ƙasan ne na cikin ƙasar Libi faran hula suka ɗauki alƙawali da kuma alwashi suna son su fita ranar Alhamis zuwa Juma'a su yi zanga-zanga, su yi kira da hukumomi na ƙasarsu game da matsala na baƙin haure da suke a cikin ƙasarsu. Na farko, tun kama daga mutane waɗanda suke harkan sace-sace, mutane waɗanda suke a cikin wannan ƙasan tasu suna harka ta miyagun ƙwayoyi, mutane waɗanda suke a cikin wannan ƙasan tasu suna harka na tsafe-tsafe. Sai kuma magana na gaba wanda ya ƙara assasa wutar wannan matsala wadda ta kai a gobe ake so a yi wannan fitowa, ita ce cewa na mutanen nan waɗanda matansu ba su da haƙura da waɗanda matan nan nasu suke da gashi suna doguwar rawar, wanda ya gane ya gane, ba sai na kama suna ba. Waɗannan mutanen ƙasashensu akwai rashin kwanciyar hankali, yaƙi, suna zauwa a cikin wannan ƙasa da ƙoƙarin zuwa Turai. Sai yanayi na Majalisar Ɗinkin Duniya da su Tarayyar Turai suka haɗu da wannan gwamnatin wannan ƙasa, sai aka ga dama waɗannan mutanen menene ke kai su Turai? Neman kuɗi. To waɗannan kuɗin ba dole sai sun je a ƙasarsu ba, sun ba su wahala. Sai suka ce ai Libi ƙasa ce wadda tana da faɗi, ƙasa ce ƙasar su musulmai, aka yi abu na siyasa. Sai aka ce waɗannan mutanen za a ringa ba su kuɗi shakmuwa, kuɗi da dolar ake biyan su. Aka kama musu gidaje na haya funduk-funduk a cikin Madina. Ina fatan kuna gane, ku buɗe ƙwaƙwalwarku. Kuma waɗannan mutane daga cikinsu ne ake ɗaukan mazansu ana tura su Isra'il, tana suna kama faɗa ana yaƙin Iran da sauran ƙasashe. Wannan abun sai ya ɓata ma 'yan ƙasar garai. To sai suka yi makasudin dalilin fitowa bisa wanga tsari. Suna ganin cewa ya ana ɗaukan kuɗi ana ba wasu 'yan wata ƙasa, duk da ba kuɗin ƙasarsu ba ne ba, amma ta ya za a mai da ƙasarsu kamar ta zama wurin zuba shara? Kuma ga su mutanen ga daga cikinsu ake ɗaukan wasu, ana ɗaukan nauyinsu, ana sa suna taya suna kama ma Isra'ila yaƙi, tana yaƙan musulmai, tana kashe Falastinawa da kaza da kaza da sauran maganganu waɗanda kun san abin da yake yawo. To sai suka ce gobe za su yi wannan fitowa domin su yi kira da hukumomin ƙasarsu a rage musu baƙin haure. Wannan shine babban makasudi na watan matsala. To kusan mutanen ga masu jajayen kunne, a duk lokacin da aka ce matsala tana kashi ɗaya, to duk lokacin da ta fara magana fa za su kai ta kashi 80 ba tare da ɓata lokaci ba. To shine fa yanzu kuka ga an fara kame-kamen nan a kwanan nan, saboda mi? Ana son a kwantar da tarzomar da 'yan ƙasan suke so su yi.
Sai aka fara nuna musu ana jin magana su, amma magana kame gwamnatin ƙasan ba ta fito ta nuna cewa ga abin da za ta yi ba. 'Yan ƙasan su ne suke so su ɗauki wannan magana dabor su ga abin da gwamnatin su za ta yi. Kuma ku jira gobe idan Allah kai mu ku gani menene za a yi. Amma muna fatan duk inda mutum yake, musulmi, mutumin kirki, mutum wanda ya zo nema a cikin wannan ƙasa arziki don ya rufa wa kanshi da iyayen shi da iyalan shi asiri, muna fatan Allah ya kare ka a duk inda kake, mace ko namiji. Ku kiyaye, ku kiyaye, ku kiyaye, ku rage dogon yawo, ku rage hayaniya a cikin gida da kuke, ku zauna har wannan ƙuran ta rufa. Dalilin maganan kenan. To sai zan wasu suna ta ɗaukar tsofin bidiyoyi suna sa kuna tada ma iyayenmu da hankali. Wannan cin amana ne. Neman lakin ku je ku yi zage-zagen ku da kuke yi, shi ma yana ba ku lakin, amma ba sai kun tada ma wanda hankalin shi yana kwance hankali ba. To salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.